وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Asabar 29 ga watan Safar a shekara ta 1447, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 8 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. In ba a manta ba, muna karatu cikin Kitabul Imara. Darasinmu na ƙarshe mun tike da babun bayanur rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhara yadkhulani al-janna. An gane ko? Da haka yau insha Allah za mu yi darasi na 244, kuma za mu tashi babun fadlu i'anati al-ghazi fi sabilillah. Babun da yake bayani akan falalar taimakon mai yaƙi wajen ɗaukaka addinin Allah. Mala ya ce babu fadli i'anati al-ghazi fi sabilillah. Babun da yake bayani akan taimakon mai yaƙi wajen ɗaukaka addinin Allah. Kalmar al-ghazi ismul fa'il ne, daga gaza yaghzu fa huwa ghazin. An gane ko? Asali duk an ciro kalmar ne daga al-ghazwatu, ghazwatu shine yaƙi. To da haka taimakon mayaƙi kuma yaƙin na ɗaukaka addini shi ma ibada ne, kuma shi ma yana da falala. Ƙur'ani ya tabbatar da haka. Laisa 'ala du'afa wala 'ala al-marda wala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma 'ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim wala 'ala alladhina idza ma atawka litahmilahum قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Allah yana faɗar waɗanda in ba su je yaƙi ba babu laifi, suna da uzuri, kamar yadda ya faɗa a ayoyi daban-daban: laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal maridi harajun. An gane ko? To haka nan a nan cikin suratul Tauba sai ya ce laisa alal du'afa'i, babu laifi ga raunana. Suwaye raunana? Ayat suratul Nisa ta fayyace mata da tsofaffi da yara ƙanana, illal mustada'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani. To da haka Allah ya ce laisa alal du'afa, babu laifi ga raunana, wala alal marada, babu laifi ga marasa lafiya, wala alladhina idza ma atauka litahmilahum, haka babu laifi ga waɗanda idan suka zo dan ka ba su abin hawa to su yi mai da shi dan su je yaƙi. Qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi, kai kuma sai ka ce musu ba ne da abin da zan ba ku ku hau ku tafi yaki. To irin waɗannan duk Allah ya ce dukkan su ba su da laifi in ba su je yaƙin ba. Domin in dai wajen sai an hau abin hawa kuma babu abin hawan, to shikenan wajabcin ya sauka. Shine Allah madaukakin sarki ya ce qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam. Su kuma saboda kishin addinin da son hidimar addinin da son su samu falalar shahada, in an ce Allah ya sauke muku ba sai kun je yaƙi ba tunda ba ku da abin hawan da za ku hau ku je yaƙin, sai su juya suna kuka hazanan saboda baƙin ciki da ɓacin rai, Allah ya jidu ma yunfiqun, saboda ba su da kuɗin da za su kashe su fita jihadi, wanda za su sai wa kansu abin hawa ko su sai makami ko su bar wa iyalansu guzuri. An gane ko? To kaga kenan wannan abin da za mu karanta gwargwadon tarjamar da malam yayi tun kafin mu shiga ma cikin hadisan, ya nuna cewa abin yana tabbatuwa da abin da Qur'ani ya faɗa ne. An gane ko? Ma'ana Qur'ani ma ya faɗi cewa a taimaki wanda zai fita jihadi, ga aya mun kawo. Domin inda ba daidai ba ne taimakon, to da sahabbai ba za su zo neman taimakon a wajen Annabi ba. In kuma da sun nemi taimakon kuma ba daidai ba ne, Annabi zai ce kar ku sake, kun yi laifi.
Domin shi sifar da Allah ya sifanta shi da ita, ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar. Duk inda yaga an yi ba daidai ba zai faɗa a gyara. Duk inda kuma yaga an yi daidai zai tabbatar. To kenan da abin da suka yi na neman taimakon guzurin fita jihadi laifi ne, to da Annabi zai ce kun yi kuskure, kar ku sake, ba a yi. To amma tun da ya shiru ya tabbatar da su, ya nuna me daidai ne da nasin Alqur'ani, daman ana yi. An fahimci wannan? Yana daga cikin abin da 'yan tatsine suke yi a yau, 'yan ƙalaƙato a yau, duk hadisan da suka zo da maganar jihadi suna kiransu da ta'addanci, ta'addanci, wal iyazu billah. A lokacin da duk abin da Isra'ila take na kashe mutane da yunwata su, ba su taɓa fitowa sun ce wannan kuma zalunci ba. Ka lura da kyau, mutum ne ya kama ka ya karya maka hannu, sai ka rarime shi zaka cije shi, dan iya abin da kake iyawa kenan, sai wani ya ce kai dan ta'adda ne, dan me zaka cije shi? Dan Allah shi wannan adali ne? Dan Allah wannan ba dan uwan wanda ya karya ka ba ne? Duk inda musulunci ya ce ai jihadi, ka je ka bi ayoyin, zaka ga a matakin farko zaluntar musulmai aka yi, cutar su aka yi. Zaman Makka shekara 10, Allah bai yadda sahabbai ko kusa ko allura su mallaka ba dan kare kai, tare da a Makkan nan ya san an kashe su da yawa. Shi da kansa ya ce uzina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Allah ya ce mun yi izini da waɗanda ake musu kisan gilla sarama domin an zalunce su, kuma Allah mai cikakken iko ne ne ya taimake su. Allah ya ce allazina ukhriju, wanda aka fitar da su, min diyarihim, daga gidajensu, bi ghairi haqqin, ba dan sun yi wa kowa komai ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai dan sun ce su Allah za su bautawa. To da haka a Makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba irin wulakancin da bai gani ba na mutanen Makka, sahabbansa ba irin wulakancin da ba su gani ba. A Makka aka kashe Yasir, aka kashe matarsa Sumayya, Abu Jahal ya ɗauki mashi ya soka mata a farjinta ya kashe ta. Ita ce macen farko da aka fara kashewa a musulunci. Amma duk da haka Allah bai ce a rama ba, a ƙyale. Sahabbai suka yi hijira suka gudu Habasha, ba su bar su ba, suka bi su. Suka dawo Makka, ba su ƙyale su ba. Suka yi shirin su kashe Annabi cikin dare. Wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Duk da haka Allah bai ce da Annabi fa ya rama ba, da tare da ya gaya masa a daren nan an shirya za a kashe ka, amma bai ce ba ɗauki makami karama. Manzo Allah haka ya silala ya bar garin Makka cikin dare, shi da Abubakar suna buya har suka isa Madina. Mutanen Madina suka karɓe su hannu bibbiyu. Da iya nan aka tsaya da magana ta ƙare. Abin da ya faru a baya Allah ba zai ce a rama ba, amma saboda tsabar rashin mutunci irin na arni, sai da suka sake bin Annabi har Madina. To kaga ja da baya ga rago ai ba tsoro ba ne. Shine Allah ya fara faɗar ka'idojin yaƙi. Fa in qataluukum faqatuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su bari ba, in dai kuna addinin musulunci to sai sun yaƙe ku. Da haka Allah subhanahu wataala ya ba da umarnin cewa arama. To a ka'ida ta masu hankali, ba ma masu ilimi ba, ba ma maganar addini ba, in kana da lafiyayyen hankali, duk mutumin da ya fara duka shine dan ta'adda, ba wanda ya rama duka ba. Larabawa suka ce albadi azlam, albadi huwal mu'tadi. Wanda ya fara shine azzalimi, wanda ya fara shine dan ta'adda. Ko Bahaushe ya ce ramuwar gayya ta fita gayya zafi. Mana wanda ya fara shine mabarnaci, shine mugu, shine dan ta'adda. Wannan shine shi yasa zaka ga ayoyin Alqur'ani sun yi magana akan jihadi, ko dai jihadin kariyar kai ko jihadin tsare kai. Kariyar kai a faɗo maka, tsarin kai kana tsammanin za a shigo ma, to sai kai atisaye dan ka tsare kanka. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a dunkule a Qur'ani, qatilul ladhina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza.
Qatilul ladzina la yu'minuna bil akhirati billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, aw wani waje wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Fa in intahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Fa in intahu fala udwana illa ala adh-dhalimin. To wannan ayoyin da suka yi magana akan jihadi su ne hadisai suke sharhin su, ga ka'idojin, ga dokokin, ga yadda za a yi. Saboda shi Qur'ani yana ba da abu ne a dunkule, hadisi kuma shi yayi mai sharhi bisa ga ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da Qur'ani ne dan ka je kai wa mutane bayani. Da haka za a gaya wa Annabi sallah a dunkule a Qur'ani, wa aqimus salata wa atuz zaka. Shi kuma shi zai zo ya fassara ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, tun daga kabbara harama har me har sallama. Wa atimmul hajj wal umrata lillah. Qur'ani ya ce ai aikin haji da umra a dunkule, amma bai faɗi ya za a yi ba. Manzo Allah shi ya fayyace. Qur'ani ya ce al hajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin haji sanannu ne, amma Qur'ani bai faɗe su ba, kawai dai ya ce sanannu ne. Amma manzo Allah shi ya zo ya fayyace su, wata kaza ne da wata kaza, kuma ga yadda ake aikin, kuma daga waje kaza ake sanya harami, kuma ga abin da ake faɗa an sanya haramin. Qur'ani caye kawai ai tawafi, bai faɗi nawa za a yi ba. Wal yatawafu bil baitil atiq, ai tawafi, amma bai ce ɗaya ko biyu ko uku ba, bai ce sai da alwala ba, bai ce ta ɓangaren dama za a fara ko ta hagu ba, kawai ai tawafi. To kaga in Qur'ani za mu bi kadai, yanzu wani idan ya je zai tawafi ya fara ta dama, wani sai ya faro ta hagu, sai ai ta haɗuwa, ai ta karo, kuma kowa tawafi aka ce yayi. Wa ya ce maka ka fara ta dama? Sai ka zo hadisi. Wani yanzu da in ya kama dawafi ba iyaka, amma Qur'ani ya faɗi ai dawafi, hadisi ya faɗi bakwai za a yi. Wani in ya ga dama in ya ɗaya sai ya gudu, amma hadisi ya fayyace ga yadda za a yi. Wannan shine abin fahimta. Da aka mu fahimta da kyau, ba yadda za a yi addinin musulunci ya yi babu bayanin annabi. Duk wanda ya ce bai yadda da littattafan hadisin da musulmi suka yadda da shi ba, to ɗayan biyu ne, dole a yi ɗaya. Ko dai ya ce annabi bai yi bayani ba, da haka babu bayanin, kawai ƙur'anin ya zo ya miƙa ya tafi. To nan sai mu ce ƙarya kake, litubayyana linnasi fa ina take dan kai bayani, to ina bayanin? Kaga ba zai yi Allah ya ce kai bayani kuma annabin ya ƙi ba, ba zai yi ba. Domin manzo Allah baya saba wa Allah. Tunda Allah ya ce yayi bayani, yayi bayanin. Bayanan kuma su ne waɗannan littattafan hadisan da duk musulmin duniya suka karɓe su da imani da gasgatawa. Wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, har zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka dolen dole akwai bayanin. In ma ka ce baka yadda da waɗannan ba, to dole akwai bayanin, ina yake? Amma ka ce mana waɗannan ba su ba ne, kuma kai baka kawo mana wani ba, to wannan kai tsaye ƙaryata Qur'ani ne, ƙaryata annabi ne, kafirci ne. Allah ya ce ayi, kenan kai kuma kana cewa annabi bai ba. Kaga wannan tuhuma ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da umarnin da Allah subhanahu wataala ya masa. To da haka dai a cikin hadisai za mu ga sharhin ayoyin Alqur'ani. Duk wani abu da Qur'ani ya ce ayi, hadisai su za su yi bayani. Da haka babu fadli i'anati al-ghazi fi sabilillahi, babin da yake magana akan falalar taimakon mai yaƙi wajen ɗaukaka addinin Allah, bi markubin, da abin hawa, kamar yadda aya ta faɗa, litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi, wa ghairihi, da wani abin hawa kamar guzurin da zai tafi da shi, ko makamin da zai riƙe, ko guzurin da zai bar wa iyalinsa a gida har ya je ya dawo. Wa khilafatuhu fi ahlihi bi khairin, kuma ana so duk wanda wani ya tafi jihadi ko ta hidimar addini ya bar shi a gida, kamar makota ko ƴan uwa, to a mayewa wannan wanda ya tafi jihadin mayewa ta alkhairi. Me ake nufi da mayewa ta alkhairi? Idan ka san wane ya tafi wa'azi, wane ya tafi da'awa, sai kaga ɗansa yana gararan ba a titi bai je makaranta ba, tsawatar masa ka kai shi makaranta, ka wakilci babansa kamar uban yana nan. To yanzu kai ma za a baka ladan mai jihadi duk da baka je jihadin ba. Kowa na ka san ya tafi wata hidima ta addini, sawa'an jihadi ne Wa'azantar da maguzawa ne, a'a karantar da ƙauyawa ne, ko ma dai menene na hidimar addini. Sai kai kuma ka dawo daga kasuwa, sai ka siyo wa iyalanka ɗan wani abu na taɓa ka lashe, to shi ma ɗan tura a kai masa gida, dan shi ma iyalansa su rinka jin mijinsu kamar bai je ko ina ba, kamar yana nan. To in kai haka, kai ma za a baka ladan kamar wanda ya je jihadi. Da ire-iren waɗannan hidindimu baki ɗaya, ko kuma wane ya tafi wa'azi, ko wane ya tafi musuluntar da maguzawa, ko karantar da ƙauyawa don su fahimci addini, ko ɗungurungun ya tafi jihadi, sai 'yan NEPA suka zo suna neman bil ɗin gidansa, za a yanke masa wuta. To yadda ka fito da naka bil ɗin suka ƙyale ka, aƙalla ko ba za ka biya masa ba, sabaki dan Allah ku bari mai gidan nan ya je wata hidima ne mai muhimmanci ta addini, in ya dawo zai biya, na san baya sakaci da biya, ko kuma biya masa. To kai ma za a baka ladan kamar ka tafi wannan hidima da ya tafi. Ina fata an gane. To inda muna yin irin waɗannan abubuwa na addinin musulunci, to za mu ga babu ta inda za mu samu matsala, babu ta inda za mu samu tasgaro. Amma yanzu da yawa daga cikin musulmi suna kin hidimar addini ne don kula da iyalansu, dan in ya tafi hidimar addinin to iyalansa za su tagayyara. Ya tafi wa'azi, yaransa ba za a kula masa da su ba. Ya tafi wa'azi, yana tsoron gidansa. Ya tafi wa'azi, yana kaza, yana kaza. Ya tafi aikin agaji, yana tsoron me zai faru a gida. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin abin da yake sa ayyukan addini suke samun tasgaro. Kowa da damar da Allah ya bashi. Wani zaka samu yana da lafiya da isasshen lokacin da zai yi da'awa, amma kuma bai da kuɗi. Kai kuma ga kuɗin, amma kai kuma baka da lafiyar fita, ko ga kuɗin amma baka da lokacin fita, kila saboda kasuwancinka ko wani aikinka. Sai mu duba mu gani, addinin musulunci mutum ɗaya ba zai iya ba. Idan ni kuɗi ne da ni, wane yana da lokaci, to ni in ba da kuɗi, shi ya ba da lokaci. In wane yana da lafiya, wane yana da alfarma, wane yana da kuɗi, to kowa. Wani zaka samu hakimi ne, to ya bawa masu wa'azin maguzawa dama a ƙauyensa. Wani DPO ne, to duk lokacin da aka zo aka nemi izini, ya ba da 'yan sanda saraka. An gane ko? Wasu 'yan agaji ne matasa, suna da ƙarfi da lokacin da za su yi tafiyar, amma babu abin hawa, wani sai ya sai musu. Da haka ne Allah subhanahu wataala ya ɗaga wannan addinin. Ba wani mutum ɗaya da Allah ya tara masa komai na hidimar addini, babu shi, kuma ba za a yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi kyawawan ɗabi'u, ya bashi ilimin annabta, ya nemi masa wahayi, amma bai bashi kuɗi ba, sai haɗa shi da su Abubakar. In matsalar kuɗi ta taso, Abubakar da Uthmanu da su irsa Abdurrahman dan Auf, su kuma sai su kawo kuɗi. Manzo Allah ai masa wahayi ya karantar, su kuma su sa kuɗi su biya in ana buƙatar wani abin da za a siya. To in dai Allah duk ƙaunar da yake wa annabi bai haɗa masa komai na hidimar addini ba, to yana nuna ba zai haɗa wa kowa ba, saboda Allah yana so ya ba wa kowa dama. Idan ya zama annabi shine mai kuɗin, shine annabin, shine mai karantarwar, shine ɗan agajin, shine komai, to sauran mutane me za su yi? Su kuma wace dama aka ba su? To da haka haka Allah subhanahu wataala yake raba damarsa. Wani sai Allah ya bashi alfarma, yana da faɗa aji. Wani mai mulki ne, to lokacin da kake mulki addini ya samu gata. Duk wasu hanyoyi da za a bayar masu sauƙi na a karantar da al'umma, a fahimtar da su, a kira mutane zuwa ga musulunci don su amsa kira, kai iya ƙoƙarin yinka. Wani kuɗi Allah ya bashi, to kai ƙoƙari kai amfani da kuɗinka. Wani lafiya Allah ya bashi, yi amfani da lafiyarka. Wani samartaka ce, yi ƙoƙari kai amfani da ita kafin ta gushe, ba za ta dawwama ba. Kamar yadda kowace dama da ka sani da Allah ya bayar aro ce, ba ta dawwama. In ilimi ne ba zai dawwama ba, ko da ilimin za a mutu, za a tsufa. In lafiya ce ba za ta dawwama ba, dole bayan rashin lafiya akwai rashin lafiya. In wadata ce ba dole ta dawwama ba, in wata kujerar mulki ce ba ta dawwama, za ta tafi. To da haka kowa yayi abin da zai iya, Allah yana kallo. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun.
Ya baka lada.
Hadisi mai lamba ta 1239, hadithu Zaid ibn Khalid radiyallahu an. Hadisin Zaid dan Khalid al-Juhani, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man jahaza ghaziyan fi sabilillahi, duk wanda ya bawa mai yaƙi wajen ɗaukaka addinin Allah guzuri, ya tanadar masa abin da yake da buƙata, in abin hawa ne ya bashi, in makami ne ya sai masa, an gane ko? In guzurin riƙewa ne ya bashi, ya taimaka masa, faqad gaza, shi ma yana da ladan wanda ya yaƙi, za a bashi cikakken lada. Ai falahu mithlu ajril ghazi wa in lam yaghzu haqiqatan ko yaghza haqiqatan. Za a daidaita su da shi da wannan mai yaƙin taro da taro a wajen lada, ko da shi a zahiri bai yaƙin ba. To nan duk da muna faɗar yaƙi, amma ba sai iya yaƙi ba kaɗai yake amsa wannan ma'anar. Ɗalibi ne aka sani mai ƙwazo, zai iya karatun da al'umma za ta amfana, amma ba ɗan kowa ba ne, bai da gata. Ina masu kuɗi? Ku rinƙa zuwa jami'o'i kuna ba da scholarship. Duk ɗan da zai karanta medicine ko zai karanta law ko zai karanta kaza na abin da al'ummar musulmi take da buƙata, take da kishirwarsa, gynecologist ne, likitocin da za su kula mana da mata musulmi kuma a samu daga mata, ku je ku biya. Da yawa za ku ga wata hikimar Allah, 'ya'yan talakawa sun fi ƙwaƙwalwa, amma ba gatan karatun. Su kuma 'ya'yan mawadata ga kuɗin karatun, amma kuma da yawa ba kwakwalwar karatun, saboda gata ya kashe kwakwalwar. To da ka karkai wa kanka asara. Yana daga cikin abin da Allah yake taimakon ka da shi in baka sani ba, ya kai mai wadata, ya shiryan maka da ƴaƴanka, shine damuwa da damuwar ƴaƴan wasu. Duk mutumin da yake hidimar ƴaƴan al'umma, wallahi Allah baya lalata ƴaƴansa. Amma duk mugun da zai kwashe kuɗin ƴaƴan al'umma dan ƴaƴansa su ji daɗi, to sai an jarabce shi da fitinannin ƴaƴa. Na san ba za su yi abin kirki ba. Ku lura, ko mata ne a gida, kishiya da kishiya, ɗaya ta fita ko ta mutu, sai aka yi ta gallaza wa ɗan waccan ɗayar, to shi zai zama ɗan albarka, shi zai riƙe gidan. Ita wacce ta yi ta gallaza masan, ita kuma sai ‘ya'yanta sun lalace. Ku duba wannan, wannan wani sirri ne na rayuwa, yau da gobe ta tabbatar da haka. Da haka lokacin da ake ce maka kai mawadaci ɗauki ‘ya'yan talakawa, ba sai ka sa su makaranta irin ta ‘ya'yanka ba mai tsada, amma sa su daidai da iya ta matsayinsu, kad dai a bar su ba sa zuwa makaranta. To wannan zai taimaka kai kuma naka ƴaƴan da suke makaranta mai tsada sai Allah ya ta buɗe kwakwalansu. Idan kuma ka ƙi yin wannan, to nakan za ka gama kashe musu kuɗi, su dawo su haɗu da waɗannan a dandali kuma su mai da su ƴan ƙwaya. Duk kuɗin da ka kashe wa nakan sun zo sun lalata su. Da haka Bahaushe ya hikimar zance ce, yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, ba wai sai maganar jihadi ba, a dunkule ana nuna mana mu haɗa hannu ne wajen hidimar addini. Ni ina da kuɗi, kai kana da ilimi, shi yana da isa ta gwamnati, to mu haɗa kai mu yi wa addinin mu hidima. An gane ko? Kuma hidimar kowa tana da tasiri. Kar mai kuɗi ya kashe kuɗi ya ɗauka cewa yanzu shi ya fi kowa saboda shi ya kashe kuɗi. A'a, wallahi sai ka kashe kuɗin da ka kashe maɗuɗin kuɗi, amma wani ɗan agaji mai gadin baburan mutane ya fi ka lada in ya fi ka ikhlas. Kuma ka sani, dan kai kana da kuɗi shi bai da kuɗi, iya gadin takalman mutane kawai yake iyawa a ƙofar masallaci, hidimarsa ba ƙasa take da taka ba, domin shi ma tasan tana da muhimmanci. Da kai za a ce ka zo kai nasan, ba za ka iya ba. Yanzu wani zai iya ba da miliyan 100 dan a gina masallaci, amma ba zai iya gadin takalmar masu sallah na minti 10 ba, ba zai iya gadin baburan masallata na rabin awa ba. Kuma in ba masu gadin takalman da masu gadin baburan, masallacin ba zai zo ba, sallar ba za ta yi ba. Domin duk mutumin da ya san ya zo masallaci za a kwashe mai takalmi ko za a ɗauke masa babur, nawa ne za su ki zuwa sallah? Suna da yawa. To kan mu raina hidimdimun junanmu. Wane yana ba da gudunmawa ta fuskar agaji, wane yana ba da gudunmawa ta fuskar karantarwa, wane yana ba da gudunmawa ta fuskar sharan masallaci, wane yana ba da gudunmawa ta fuskar kuɗinsa, wane yana ba da gudunmawa ta fuskar alfarmarsa. Kowa ana buƙatar gudunmawarsa. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man khalafa ghaziyan fi sabilillahi bi khairin faqad gaza. Duk wanda ya wakilci mai tafiya yaƙi a gida, ya kulan masa da gidansa da iyalansa da wata hidimarsa da ya bari a bayansa, bi khairin, yayi kyakkyawan kulawa da amana, to faqad gaza, shi ma yana da ladan wanda ya yaki. Daidai da daidai za a hada su. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad was-Siyari, babun fadlu man jahaza ghaziyan aw khallafahu Bi khairin ko aw khalafahu bi khairin. Babu suquti fardil jihadi anil ma'zurina, babin da yake bayani akan an sarayar da haƙƙin fita jihadi na farilla akan mai uzuri. Duk mutumin da yake da uzuri, to jihadul hujumi ya sauka a kansa. An gane ko? Jihadi kamar yadda muka sha faɗa iri biyu ne. Duk mutumin da ya karanta ayoyin Alqur'ani wanda suka yi magana akan jihadi zai fahimci jihadi iri biyu ne. Akwai jihadul difa'i, akwai jihadul hujumi. Difa shine kariyar kai, abin da Bature yake ce da shi self defense, Larabawa suke ce da shi daf'us sa'il. Yanzu kawai kana zaune wani ya zo ya falle wuka ya ce kawo wayarka, to kai ma kana da taka wuka sai ka falle. Anan kuma ko kashe ka akai shahada kai. Wannan kariyar kai kenan. Shine Allah ya ce fa in qataluukum faqatuluhu, in sun yaƙe ku kurama. Famani tada alaikum fatadu alaihi, duk wanda ya muku ta'addanci kurama. Wala tahinu fi ibtiga'il qaumi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Kaga wannan duk magana ake akan kariyar kai, self defense, daf'us sa'il. Sannan kuma akwai jihadi da ma'anar a faɗaɗa daular musulunci, kamar yadda kowace daula da ka sani a musulunci, kowane a duniya, kowane system da ka sani a duniya yana ƙoƙarin tsare kansa da kansa kada a faɗo masa. Yanzu yaƙin da ake tsakanin Ukraine da Rasha, yaƙin addini ne? Yaƙin tsare kai ne. Abin nufi tsare manufofi. Irin yaƙin da Turawan mulkin mallaka suka yaƙi duniya da shi, da suka bazamo daga ƙasashensu, kowace tana so ta samu arzikin da za ta gina ƙasarta, to sai suka faɗo ƙasashen Afirka. Mu ne zahiya, an gane ko? Mu ne zahiya. Da haka wannan ƙasar ta zo ta faɗa wa waccan ƙasa da yaƙi, ta mallake ta, ta ce ta ce. Amerika ta zo, Ingila ta zo, ta wawashi irin su Najeriya, su Ghana, su kaza, su kaza, nata ne. Faransa ta zo ta wawashi irin su Nijar, su Burkina Faso, su Mali, su kaza, ta ce nata ne. Kuma ijunansu suka yi ta faɗa fa har sai da ƙarshe aka yanka suka ce to a tsaya, ku ku riƙe nan, mu mu riƙe nan. Germany ma ta yi wannan, Jamus ita ma ta yi yaƙin mallaka iyaka, wanda irin yaƙin ne yanzu Iran ta shigo shi da sunan musulunci. Domin inda a ce Iran musulunci take so ta faɗaɗa, to ba za ta rinka tada hankali a irin ƙasashenmu ba, a yankunanmu ba. Duk wannan zanga-zangar da suke yi da sa baƙaƙen kaya da son sai sun tashi hankali, ƙoƙari ne na su share wa Iran hanya, ita ma ta samu damar da za ta mulki Najeriya, ita ma wai man fetur ɗin Najeriya ya zama nata. In ba haka ba ana yakan musulmi ne? Kalmar shahada za su kawo mana? To amma na sai an yi jihadin da suwa za a yi, da su Ojukwu za su yi, da su Gideon aka za su yi, bal hasali wa'ance ma za ka ga haɗa kai suke da su. Aljani abokin shaiɗan. Shi ne dai faɗan da zaka ji kullum suna cacan baki, Amerika, Iran, Isra'ila kaza, magana ce ta kowa ya wawashi wani yanki na masu ƙaramin ƙarfi ya ci gaba da cutarsu. Irin yaƙin da Turawan Ingilishi suka yi da Turawan Faranshi da Turawan Jamus akan ƙasashen Afirka dan a ci iyakokin ƙasa. To shi musulunci bai yadda da wannan ba, amma yana yin haka dan ya tsare nasa iyakokin. An gane ko? Dan kada wani ya faɗo masa. Dan kada wani ya faɗo masa. Idan yanzu aka san cewa nan misali mu ɗauka Kano daula ce ta musulmai, sai mu ɗauka kamar Wudil wata ƙasa ce ta arna. To kuma waɗannan arnan za su iya gayyato wasu manyan arna masu ƙarfi su farɗo mana, to dole mu mamaye su don su zama ƙarƙashin mu. Domin in ba haka ba, ba za mu zauna lafiya ba. To irin wannan shine ya kamata mu fahimta. Shine irin yaƙin da zaka ji Allah subhanahu wataala yana cewa ayi, to amma manufar shi shine dan mutane su zama musulmai, dan mutane su zama ƙarƙashin gwamnatin musulunci, dan mutane su bauta wa Allah. Wannan kuma alheri ne a gare su inda za su bi. Shine Allah ya ce qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza. Ku yaƙi waɗanda suke guskusa da ku daga cikin kafirai, kar ku saurara musu. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ku yaƙe su har sai sun zama ƙarƙashin ikon ku. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ku yaƙe su dan kar a samu wata fitina, kar a fake da su a rusa ku.
Dan addini ya ci gaba da zamowa na Allah subhanahu wata'ala. Wa qatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minin. Sai ce asallahu ay yakuffa ba'sal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Allah ya ce da annabinsa wa qatil fi sabilillahi, kai yaki dan tabbatar da addinin Allah a ban kasa. La tukallafu illa nafsak, kar ka tirsasa wa kowa sai kanka. Amma wa harridil mu'minina, ka kwadaitar da mu'minai. Asallahu ay yakuffa ba'sal ladina kafaru, ta wannan hanyar Allah zai dakushe kaifin kafirai. Wallahu ashaddu ba'san, Allah shine mafi tsananin ukuba ga wanda ya so ya ukubantar. Wa ashaddu tankilan, kuma Allah shi yafi tsananin bankashi. Wannan da ire-iren su. Da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana gaya mana ga yadda za mu kasance a wajen yaƙi. Na farko, mu zama muna da haɗin kai, muna da taimakon juna, muna da wakiltar juna a waɗansu ɓangarorin. Idan wancan ya fita jihadi, to wannan a gida kuma ya kula da gida. Yanzu kamar hatta tsaron unguwa ne, kaga unguwanni ana cikin tashin hankali, dole ne mutanen unguwa su tashi su ba unguwannin su tsaro. Wani bai da lafiyar da zai fito, amma idan an tsara kwamitin unguwa an ce a kawo naira 10 10 ko naira 20 20 ko 100 100 ƙarshen wata, kuma mutane sai su ki. Kuma lokacin da ka ƙi ɗin, ba dai ka ƙi ka ba da 200 ba da za a ba wa 'yan bijilanti su sai tocila, a batirin tocila, su ɗan sai itace su ji ɗumi da daddare, kai kana can kana bacci, su su ne muku gadin unguwa, ka ƙi ka bayar. To idan su ma suka bar abin suka koma suka kwanta, in yaran suka zo kuma katangarka ta fita kowa ƙasa ƙasa. In suka tsallako kuma kai za a buɗe ƙofar gida, kai ne ƙofar gidanka ba wata mai kyau ba, da an tokare ta da ƙafa ma daman ƙarfen ya riga ya yi tsatsa. Kuma sai an ɗauke maka mashin kuma ka zo kana ta kuka, unguwan nan ana sace-sace, me yasa baka ba da kuɗin da za a? To irin waɗannan ayyukan duk suna shiga ƙarƙashin wannan. Yaran unguwa ne, waɗansu sun fara shaye-shaye, waɗansu sun fara sace-sace, a zo a haɗu a haɗa kai, me damuwarsu? Ba sa zuwa makaranta ne, me yasa? A wasunsu marayu ne, ba su da iyaye. To yanzu duk al'umma ita ce uwarsu, ita ce ubansu, sai a kula da su. A'a, kai kana ganin ba ruwanka, wancan dan maraya ne abin da ya ga dama, kai ma wancan. To ƙarshe kuma sai ya zo ya me ya lalata ɗanka. Da haka mu kiyaye irin waɗannan. Duk addinin musulunci yana nuna mana ne yadda za mu tafi tare, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ba kowa Allah yake ba wa kowace iriyar dama ba, amma kowa da damar da Allah ya bashi. Da haka kowa ya ba da gudunmawa gwargwadon damarsa. To da haka dai jihadi idan mutum yana da uzuri an ɗauke masa. Hadisi mai lamba ta 1240 daidai, hadisul Barra radiyallahu an, hadisin Barra'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda. Qala Barra'u ya ce, lamma nazalat, yayin da aya ta sauka, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru uli darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, cikin suratul nisa'i. Allah ya ce la yastawi alqa'iduna, mazauna gida ba za su yi daidai ba, minal mu'minina, daga cikin mu'minai, wal mujahiduna fi sabilillahi, da wanda suka fita jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah. Kai da ka fita ba da wanda ya fita ba za ku zama ɗaya ba. Shi ya fi ka falala tun da shi ya fita. To amma kai ma dan ka rasa, kar ka rasa falala, to yi abin da zaka kamo shi mana. To abin da zaka kamo shi shine hadisai suke gaya mana. Idan shi ya fita ya je jihadi, to kai kuma in malamin makaranta ne, ya dage wajen karantar da 'ya'yan al'umma. Sojoji sun tafi yaƙi, suna can suna Sambisa, suna can suna Zamfara, suna can suna kaza, to mu kuma ya saye dan islamiyya a gari, kowa ya dage. Soja ya ba da rayuwarsa, ya sai da ransa, kai ma ka ba da lokacinka, ka ba da iliminka. Aikin kowa bai gaza wa na kowa ba. Masu kuɗi su bayar, masu wadata su bayar, masu damammaki su bayar. An gane ko? Da haka a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗansu in sun fita jihadi, wasu suna zauna a gida. To sai Allah yake nuna wa ku fa mazauna gida ba za ku kamo wa'yancan ba in dai an tafi a haka. To amma kuma ga taku falalar, domin kowannen ku so yake kuma an je aljanna shi ma ya shiga. To zai yi kuma wanda yake yana aiki da wanda baya aiki su zama ɗaya? Ba zai yi ba. To da haka lokacin da wannan ayat ta sauka, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Zaidan, sai Annabi ya kirawo Zaidu dan Thabit.
Zaidu dan Sabit yana cikin kuttabul wahayi, masu rubutawa annabi wahayi, sakatarorin annabi. Da haka da ayat ta sauka sai annabi ya kira shi ya ce zo ka rubuta. Faja'a, sai Zaidu dan Sabit ya zo bi katifin, da allan kafaɗar dabba. Ina ce kafaɗar dabba? Ina ce kafaɗar dabba? Cinyar gaba? To a jikinta ne ake samun wani ƙashi mai faɗi? To wannan shi ake kira allon kafaɗa, daidai da naka. Yanzu kai ma da za a farke wannan kafaɗar taka za a samu irin wannan, ko da bai kai na dabba ba. To mutanen da saboda ƙarancin kayan rubutu, daga cikin abin da suke yin rubutu akai akwai wannan ƙashin, shine katif, wanda Bahaushe yake ce da shi allon kafaɗa. Kalmar allo dai ai ka san abin rubutu kenan. Kuma zaka ga ma a structure sa, a tsarin sa yayi kama da me? Allon. To da haka idan an cinye ƙashin, an cinye naman, an gwaguye, akan goge ƙashin, to sai ya zama ana rubutu a jikinsa kamar yadda ake rubutu a allo. Cikin abin da ake rubuta Qur'ani a zamanin Annabi akai akwai irin wannan ƙashin. To da wannan ayar ta sauka, la yastawil qa'iduna minal mu'minin, sai Annabi ya ce da sakatarensa Zaidu dan Sabit, zo ka rubuta min ita. To shine sai ya zo da allan kafaɗar dabba, fakatabaha, sai ya rubuta ta a jiki. Wa shakabnu Ummi Maktumin diraratahu. To shi kuma a lokacin Abdullahi ibn Ummi Maktum yana da larurar rashin gani, daman makaho ne ko? Kalmar darara daidai da ulid darari, darar din min darara, darara shine rashin gani, an gane ko? Shine zahabu basarihi. A lokacin Abdullahi ibn Ummi Maktum yana fama da larurarsa ta rashin gani. To shine sai aya ta sauka, fa nazalat, ta sauka, la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghairu ulid darari, an gane ko? Wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, faddala Allahu al mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja, wa kullam wa'ada Allahu al husna. Da haka wasu daga cikin sahabbai sun tafi jihadi, ga wani kuma a gida yana rubuta wahayi, duk dai aiki ne na ciyar da musulunci gaba. Ga wani shi kuma yana son ya fita jihadin, yana son ya rubuta wahayin, amma shi kuma baya da idan gani. To shine Allah ya ce to banda irin waɗannan ghairu ulid darari, banda masu larura, sawa'an ta rashin gani ce, sawa'an ta ciwon kafa ce kaman gurgu. Kaga ba yadda za a gurgu ya je jihadi. Laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal marid haraj wala alal ladina idza ma atauka, zuwa ƙarshe. To da haka dai Allah subhanahu wataala sai ya cire irin Abdullahi dan Umm Maktum, ya ce banda ire-irenka, su kan ba da su ake ba, su kan wannan maganar bata shafe su ba, kenan su an ba su uzuri. Da haka idan mutum bai da lafiya, bai da idan gani, bai da kafar da zai yi tafiya, bai da abin hawa, ko kuma yana da mara lafiyan da ba wanda zai yi jinyarsa sai shi, wannan dai yana daga cikin uzurrukan da aka ɗauke maka fita jihadi. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad wa Siyar, babun qaulullahi ta'ala la yastawi al-qa'iduna minal mu'minin ghayru ulid darari. To sannan mu lura da kyau a cikin hadisin ya ce fa nazalat. A ka'ida ta malaman ulumul Qur'an, yau da dama idan kana karanta hadisan da suka zo da bayanin asbabun nuzul, sababin saukar aya, ku lura da kyau, wani lokaci za ku ji an ce nazalat fi kaza wa kaza wa kaza, wani lokaci kuma za a faɗi labari sai a ce fa nazalat. To akwai bambanci. Idan aka ce nazalat fi kaza wa kaza wa kaza, ba ana nufin wannan dalilin shi ya ja saukar ayar ba, a'a, ana nufin cikin abin da ayar ta yi magana akai akwai wannan abin, amma ba shine dalilin saukar ta ba. Amma in dai ka ji an ce kaza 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 fa nazalat, aka kawo fa'un, to wannan fa'un ce sababiyya, fa'un ce allati tufidul aqiba. Abu kaza ya faru ya faru, fa nazalat an aqibihi ayatu kaza wa kaza wa kaza. Mu lura da kyau, akwai bambanci ta fuskar ruwayoyin asbabun nuzul. Wani lokaci zaka ji an ce nazalat fi kaza wa kaza, aya kaza ta sauka ne akan kaza, ba ana nufin sai da abin ya faru ta sauka ba, a'a, cikin abin da ayar ta kunsa na hukunci akwai maganar kaza da kaza da kaza. Amma idan aka ce abu kaza abu kaza ya faru fa nazalat, to yana nufin ayar ita ce sababin, hadisar ita ce sababin saukar ayar. To.
To kaga in kun lura da kyau a nan, kalmar fanazalat ta tabbatar da cewa sai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Abdullahi dan Ummi Maktum yayi masa koke cewa to ni bana gani, yaya zan kasance idan za a fita jihadi, ko kuma niyya ladana? To sannan sai aya ta sauka dan ta ba da amsa. La yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghairu uli darari. Mazauna gida daga cikin mu'minai ba za su yi daidai ba da wanda suka fita jihadi in banda masu larura. Cikin larura akwai rashin gani, domin uli darar daga ad-darara ne, darara huwa zahabul basari. Babun thubutul jannati lishahidi, babun da yake magana akan tabbatuwar aljanna ga wanda ya mutuwar shahada. In dai mutum ya cika ka'idoji na mutuwar shahada, to Qur'ani da sunna sun tabbatar da cewa dan aljanna ne, ma'ana shahidi dan aljanna ne. An gane ko? Jamil. Shahidi dan aljanna ne duk wanda ya mutuwar shahada. To amma abin da ake jin tsoron shine, shin shahadar ta tabbata? An gane ko? To shine malamai suka ce idan ka ji an ce wane yayi shahada kuma aka ce dan aljanna ne insha Allah, to ba aljanna ake shakka ba, shahadar ake mi shakka. Domin sau da dama zaka ga mutum a zahiri yayi aiki na Allah, amma kuma ta yi Allah bai karɓa ba. Sau da dama zaka ga a zahiri mutum yayi mutuwar shahada, amma yana da wata matsalar da kuma ba za ta sa ya ci gajiyar shahadar ba. Domin wannan ya faru sau da dama a zamanin Annabi. An samu wani daga cikin wanda suka yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ce da shi sahabi ba, domin munafiki ne. Ba ma mutum ɗaya ba, mutum biyu. Ɗaya daga cikinsu ya saci dukiyar ganima kafin a raba, amma kuma ba a gama yaƙin ba aka kashe shi. Sahabbai suka zo suna ta faɗa, wane yayi shahada? Annabi ya ce a ɗan wuta ne. Ya ce akwai wata falmarar da ya sata, ku je ku duba kayansa. Aka duba sai aka gani. Kaga wannan sata ita ta ɓata masa me? Shahadar. Da aka gashi a zahiri kamar yayi mutuwar shahada, amma a haƙiƙa ba mutuwar shahada ya ba, saboda akwai wani mani'i, abin da ya hana masa shahadar. To ashe kenan kafin mutum ya amsa sunan yayi mutuwar shahada sai ya cika sharuɗa da ƙa'idoji. Kamar yadda akwai wani wanda shi kuma yana son a faɗe shi bayan ya mutu, a ce wani ma yayi shahada, ya ga yadda ake faɗar shahidan gaske, kawai sai ya je an ji masa ciwo, bai mutu ba fa, amma kawai ya sa wuƙa ya ƙarasa kansa. Shi ma manzo Allah ya ce dan wuta ne, domin ya kashe kansa. Mutuwar shahada ba ana nufin ka kashe kanka ba. Idan Allah ya kaddara maka mutuwar sai ka mutu bisa ga cika sharuɗa da ƙa'idoji da kuma gujewa dukkan wani abu da zai hana, to wannan ita ce shahadar da ake nufi. To duk wanda yayi wannan, to shine dan aljanna insha Allah. Hadisi mai lamba ta 1241, hadisu Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, hadisin Jabir dan Abdullah al-Ansari, Allah ya kara musu yadda. Qala Jabir ya ce, qala rajulun lin-nabi sallallahu alaihi wa sallama yawma Uhud, wani mutum daga cikin sahabbai ya ce da Annabi a ranar da ake yaƙin Uhud, ara'aita, ba ni labari. Kalmar ara'aita ma'anarta shine akhbirni, ba ni labari. An gane ko? Ara'aytum in matta'nahum sinin, bima'ana akhbirni, ba ni labari, da zan ji yadda su daɗi tsawon shekaru. Thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, daga baya kuma alƙawarin da muka yi musu sai ya cin musu na mutuwa da lokacin ajali. Ma agna anhum ma kanu yumatta'un, jin daɗin ba zai tsinana musu komai ba. Daka ara'aytum ko ara'aita a larabci ma'anarta daidai yake da akhbirni ko akhbiruni. An gane ko? To da haka a nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani mutum ya tambaye shi ya ce ara'aita, ba ni labari, in qutiltu, idan aka kashe ni, yana nufin a wajen jihadi ko a wajen hidimar addini, fa aina ana, a lahira ina za a sa ni, a ina nake, wuta ko aljanna? Kala, sai manzo Allah ya ce fil jannati, kana aljanna. Daka duk wanda ya mutu a cikin hidimar addini da imani ba tare da yin wani abin da ya saba ka'ida ba, to wannan me dan aljanna ne. Ba laifi dan ka ce wane yana aljanna insha Allah. Abin da yasa zaka ƙara da insha Allah saboda kai baka san gaibu ba, kuma da Allah yayi alƙawarin bai kama sunan wanan ba.
To da haka kai ma ba kama suna. Amma in wanda Allah ya ce ko annabi ya ce wani ɗan aljanna ne, to wannan ko baka ce insha Allah ba, kai daidai. Yanzu idan ka ce Abubakar ɗan aljanna ne, kana nufin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar ɗan aljanna ne, Sayyidina Uthman ɗan aljanna ne, Sayyidina Ali ɗan aljanna ne, Sayyidina Sa'adu, Dalhatu, Zubairu, Abdurrahman ɗan Auf, duk waɗannan ka ce ‘yan aljanna ne, ba sai ka ce insha Allah ba. Saboda me? Ai maimaita kake, annabi ya faɗa. Annabi ya faɗa. Amma in ba su ba, duk wani wanda ya mutu, ko da mutuwarsa a zahiri shahada ce, to sai ka ce insha Allah. Daidai da ka'idar wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Wa dhkur nafsaka wa dhkur rabbaka idha nasit. Wannan shine manhaji na tsakiya, manhaji na adalci. Shi yasa zaka ga Ahlus sunna, duk da akwai da yawa daga cikin malamanmu da muke kyautata musu zato tun daga kan magabata har yau, sun yi mutuwar alheri, bayan su ta nuna haka, domin Allah subhanahu wataala yakan nuna alama ta kyakkyawan ƙarshe, yadda zai biyo bayanka da alkhairai. Wannan yana nuna ya karɓe ka kyakkyawar karɓa, wanda in ba haka Allah ya maka ba, to a ƙarshe sai ya nuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan ku zai shiga cikin ƙasa, dutse ya tsage ya shiga ya aikata wani sharri ya fito, ba wanda ya gane, wallahi Allah sai ya nuna wata rana, sai an sani. Da ɗayan ku zai shiga cikin ƙasa ya tsaga dutse ya shiga ya aikata wani alkhairi, ba wanda ya sani, ya fito, wata ran sai Allah ya nuna. Shi Allah alƙawari ne da shi. Ba ka ɓoye sharri ya ɓoye, sai ya tona. Ba ka ɓoye alkhairi ya ɓoye, sai ya tona. Wa mahama takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takfa 'ala an-nasi tu'lami. Duk wata ɗabi'a da ɗan adam yake da ita, ko ba daɗe ko ba jima, za a yi yunwa mai ta kowa sai ta bayyana, alƙawarin Allah ne. To ko da a ce muna kyautatawa da yawa daga cikin malaman mu zato na kyakkyawan fata, amma ba ma yankewa mu ce wane yana aljanna, sai dai mu ce me? Insha Allah. Sabanin wancananka, sabanin wancananka. Na san kun ga kilif ɗin wani da yake cewa wallahi tallahi me san me san me san shehuwa ne, ba fa wai annabi ba, duk wanda yake a zuciyarsa akwai san shehuwa da shehuwa da shehuwa da lissafin fa ba iyaka. To in haka ne a duniya ba dan wuta kawai dan an so shehuwa ne. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa, wa man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al-khuldi bila buhtani. Yace duk wanda yake son sa, duk wanda ya taba ganin sa, dan aljanna ne, kuma ba ƙarya. To daga nan suka samo asali. Yanzu kwanan nan rigirgime ya ce duk mutumin da ya shiga ɗariƙa wance, ya ce matarsa ya auri huɗu ya saki, ya auri huɗu ya saki, ya auri huɗu ya saki, ya auri, ya ce duk ƴan aljanna ne. Abin tambaya, shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya fi annabawa? A matan annabawa ba ƴan wuta? Ashe kenan akwai sharaɗi, ba kawai aure ba ne shiga aljanna. Matan Lutu za ta shiga wuta, matan Nuhu za ta shiga wuta. Nuhu ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusuli. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan. Wa idza akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin. Amma tare da haka matan Nuhu ta farko farkon ma shiga. To kuma ga matar Fir'auna, ita kuma za ta shiga aljanna. Tun tana duniya ma aka nuna mata. Ashe magana ba ta aure bace ba. Kakkare na mutane hankali. Ba ta aure bace ba. To amma wannan wasan da Allah, da wasa da Annabi, da wasa da addini, ba za ka taba jin sa ba a wajen Ahlus sunna, sai dai a wajen wancanan ka wallahi. Sai dai a wajen su. Dan antima yayi da wani zai karɓi Tijjaniya bai taba yin wuridin nata ba, kawai yana tafiya sai ya mutu. Inda ya mutun ba a ga binne gawarsa ba, sai ya riɓe a wajen. Gawarsa tsutsotsi suka cinye. An gane ko? To a wajen da ya mutun wai sai ciyawa ta fito, sai wata akuya ta ci ciyawar. To duk wanda ya ci naman akuyar in an yanka shi ma dan aljanna ne. Ta babban mahaukaci, ai na ake wannan ba ɗariƙar Tijaniya ba. Common sense, common sense. Ka daina maganar mazancen ilimi fa. Wai amma masu wannan katobara wai su suke kururuwa wai suna da ilimi, suna shiririta. Wai Shehu Tijjani ya ce Karanta Salatul Fati sau ɗaya ya fi saukar Qur'ani sau nawa? 6,000. Wai shine aka zo da allo wai za a nuna maka hakan. Wai ƙarya ce za a kare ta da allo. Kuma saboda shirme wai sai a kawo magana Ibn Taymiyyah, wai Ibn Taymiyyah ma ya ce idan ana kiran sallah, addu'ar kiran sallah ta fi karatun Qur'ani a wannan lokacin. In za ka shiga gida, zikirin shiga gida ya fi karatun Qur'ani a wannan lokacin. Wannan lissafin ai fili yake. Shin ana nufin ya fi karatun Qur'ani gaba ɗaya ko a lokacin yin sa? Shin addu'ar shiga gida waye koyar da ita? Manzon Allah. Annabi ya san da fifikon Qur'ani, amma in zaka shiga gida bai ce ka shiga kana tilawa ba, sai ya ce ka shiga da addu'ar shiga gida. To wannan ya nuna annabi ne ya nuna fifikon wannan addu'ar a wannan wajen akan tilawar Qur'ani, ba wai tafi Qur'ani ba. Domin manzo Allah ya ce fifikon Qur'ani, magana Allah, akan duk wata magana da ba ta Allah ba, to kamar fifikon Allah ne akan bayinsa. To amma fa shi Shehu Tijjani shirme ya shirga ƙaryarsa. Shi wannan Salatul Fatih fa babu shi, ƙirƙirarsa aka yi. To yana daga cikin sharrin bid'a ta ƙirƙiri zikirin ƙarya kuma ta bashi falalar ƙarya har ma ya fi na Allah. Da haka ne duk aka ɗauki hankulansu daga me? Daga zikirin Allah, daga zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau idan kaga mutane suna karanta diwani ko tuntuban harshe ba sa, ina ma Qur'ani suka iya karanta haka? Duk kai wasting energy ɗinka da power ka a wajen karanta maganganun wani, ina ma maganar Allah ka haddace. Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Manzo Allah haka ya zo ya ta gaya mana falalar karatun Qur'ani dan mu haddace. Wanda ya karanta harafi ɗaya tak na littafin Allah yana da lada, lada ɗaya kuma ninka shi 10 ake. Manzo Allah ce wala aqulu alif lam mim harf, ban ce muku alif lam mim harafi ɗaya bace ba fa, walakin alifun harfun lamun harfun mimun harf. Alif lam mim kada in ka faɗa lada 30. To wace magana zaka samu wannan lada in ba Qur'ani ba? Amma saboda ya bata, ya rikice, ya haukace, ƙaryarwa yake karewa har da wani jadawalin allo na shirme. Duk ka gama wannan lissafe lissafen ƙarya ce. Kullu bid'atin wa kullu dalalatin. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa. Tuntun manzo Allah ya sa jambiro ya soke, tun kan ai ƙaryan ma ya soke ta. Amma wani ce yake an ba yan izala karatu na shirme, nan karatun wannan lissafin shiriri ta taka. Zaru kulla qawlin inda qawli Muhammadi. In annabi ya faɗi magana ba wani lissafi ba, lissafi ya ƙare. Fama aminun fi dinihi ka mukhatiri. Har annabi ya faɗi magana ka ce wai zaka lissafa ta wai da magana Shehu Tijani? Kai Abdullahi dan Abbas yake karantar da tabi'ai, ƴaƴan sahabbai, zai ce musu annabi ya ce, sai su ce Abubakar ya ce, sai ce kai, ina ce muku annabi ya ce, kuna ce Abubakar ya ce, wallahi sama za ta muku ruwan duwatsu ta kashe ku. Manzo Allah ya faɗi magana ba a gwada ta da ta kowa. Amma yau saboda tsabar ƙeƙashewar ido da rashin kunya da rashin mutunci, ba fa wai maganar manzo Allah ba, maganar Allah ma fa ake kwatanta ta. Salatul Fatih Shehu Tijjani ko na Muhammad al-Bakri, wai dai ake gwada shi da Qur'ani. Daman tun zikirrukan manzo Allah an sa kafa an share su. Shi daman cewa yayi fin Salatul Fati ta wuce salati Ibrahimi, ya wuce daman magana gwada magana Tijjani da magana Annabi, shi a wajen sa ma tun daman an wuce wannan. Yanzu ta Allah ya tirkaka. Ya ce shi a sallah ma Salatul Fati yake yi, ana tuni ya zare na Annabi ya kawo na Tijjani. Wannan fa shine abin da ake mutane suke rayuwa a ciki saboda tsabar bacewar basira. Allah ya kiyaye. Da haka ya ƴan uwa mai hattara, wallahi duk wanda ya yarda cewa Salatul Fati wahayinsa aka yi wa Muhammadul Bakari bayan Annabi ya bar duniya, wallahi kafiri ne. Kaulan wahidan. Yadda da cewa za a yi wa wani wahayi bayan manzon Allah, wahayin shari'a, wallahi warware shari'ar manzon Allah ne, kafirci ne. Kaulan wahidan. Yadda ne da cewa akwai wani annabi bayan manzon Allah, yadda ne da cewa akwai wani annabi bayan annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To da haka dai ya ƴan uwa mu hattara, mu gane cewa addinin musulunci ba abun wasa ba ne ba, Allah da manzo ba abun wasa ba ne ba. Da haka wannan sahabi ya ce, in qutiltu, idan an kashe ni a wajen jihadin musulunci, fa aina ana, ni ina za ni? Qala, sai annabi ya ce, fil janna, aljanna zaka. To wannan mutumin wane ne? Wasu ruwayoyin sun nuna shine Anas ibn Nadar. Anas ibn Nadar kawu ne na Anas dan Malik, kawu ne na Anas dan Malik. Kuma wannan abin ya faru ne a yaƙin Uhud kamar yadda hadisi ya nuna. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ne sahabbai sun yi sahu za a fara yaki. To kun san kwamandojin yaki suna shiga suna yi wa sojojin su magana, ayi kaza, kar ayi kaza, kar ayi kaza. To cikin abin da Annabi yake faɗa na hudubobi kafin a fara gwabza yaki, sai shi wannan sahabin ya daga hannu ya tambaya, ya ce, ma'aikin Allah, yanzu an kashe ni a wannan dagar ina zani? Sai ce, aljanna zaka. To shi kuma a lokacin yana cin dabino, sai ce, aljannan zan tafi? Ya ce, to wallahi in haka ne ba zan tsaya in gama cin dabinan nan ba, in na tsaya na gama cin dabinan nan na ɓata lokaci. Da aka fa'alqa tamaratin fi yadihi, sai watsar da dabinan da suke hannunsa, thumma qatala hatta qutila, ya shiga fagen daga aka yi ta ɗauki ba daɗi da shi har sai da aka kashe shi, har yayin shahada. A wani kaulin ya ce, wallahi ni kwa ina jin kanshin aljanna a bayan dutsen Uhudin nan. Aljannar da annabi yake gaya mana, wallahi ina jiyo kanshinta a bayan dutsen Uhudu. Ya fita ya je aka yi ta gwagwarmaya. A ruwaya gaba ɗaya jikinsa sai da aka yi kace-kace da shi, sai da ya zama ba a iya gane gawarsa ba, sai da ɗan yatsansa ne kaɗai na babba na ƙafa, babban ɗan yatsansa na ƙafa ko na hannu, yana da wani tabo na ciwon da ya ji tun yana yaro. To akwai wata ƴar uwarsa, yayarsa ko ƙanwarsa, ta san wannan taban, da taban ta gano shi. Amma yadda aka yi kace-kace da gawarsa saboda yadda ya ta ɗauki ba daɗi yana kutsawa don ya samu aljannar, sai da ya zama duk kamanninsa sun canja. Waɗannan sahabban yau su ne yara suke zuwa a titi suna zagin su, wanda a yau inda ba dan Allah da rahamarsa da jin kansa ya azurta manzon Allah da waɗannan gwarazan bayi ba, da yau mu a irin ƙasashen mu ba mu san me muke bautawa ba, da ba mu san kanmu ba. Saboda manzon Allah bai zo ƙasashen mu ba, annabi bai zo Afirka ba, bai je Turai ba, bai je Asia ba, annabi a iya ƙasar Larabawa, Makka da Madina da Ta'ifa ya rayu. Waɗannan sahabban su ne waɗanda suka yi kukan kura bayan manzo Allah ya bar duniya, Allah ya watsa su a duniya suka kai saƙon. Domin a zamanin babu social media, ballantana ka ce annabi an ga wa'azinsa ta social media, ko kyamara ta ɗauka, ko jarida ta ɗauka, ko tauraron ɗan adam ya ɗauka. A'a, su waɗannan ɗin su Allah ya yi amfani da su a matsayin social media. Su suka bar garuruwansu, suka bar jin daɗi, suka bar ƴan uwa, suka taho suka yaɗa da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yau tukuicin da yara ƙanana a cikinmu wanda ba su san kansu ba ake koya musu sharri suke musu kenan. Shi yasa duk wanda ya ɗau wannan hanyar ta ya ci mutuncin sahabbai, wallahi burinsa ba zai taɓa cika ba a duniya. Kuma ku duba ku gani, burinsa ba zai taɓa cika ba a duniya. Zai dai ta baƙin cikin, saboda a ka'idar Allah ba wai sahabi ba fa, ko mutum ne Allah ya masa farin jini a lokacinsa ka ce za ka ja da shi, ɓata lokaci za ka yi ta yi. Ku lura da kyau, Bahaushe ya ce mai laya kiyayi mai zamani. Wani kawai Allah ya ara masa dama ko ta iskanci ce yana tsaka da yinta, ka ce wai zaka ja da shi, wallahi ɓata lokaci zaka yi. Shine Bahaushe ya ce hassada ga mai rabo taki. To ballantana sahabbai, fallazina awaw wa nasaru, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhina unzila ma'ahu. Wa'annan ka ce da su zaka ja? Yo kai baka da hankali. Allah ne fa ya ce duk makiyin annabi Allah zai yanke bayansa. To su mutanen nan har yau shekara 1000 in an ambace su sai dai a ce Allah ya ƙara musu yadda. Wannan ya nuna makiya ne ko masoya ne? Ai in makiya ne Allah ba zai ba su su kai wannan labarin ba. Yau ina Abu Jahal ya kai labari? Ina Abu Lahab ya kai labari? Ina Uqba dan Abi Mu'ayt ya kai labari? Ina Walid dan Mugira ya kai labari? Wasu gaba ɗaya ko da suna fada ‘ya'ya, amma yanzu ‘ya'yansu ba su isa su bugi ƙirji su ce mu ne ‘ya'yan wane ba, saboda yadda Allah ya datse bayansu, saboda sun ja da annabi. To inda waɗannan sahabban da yau kuke zagi makiyan annabin ne kamar yadda kuke faɗa, wallahi da Allah ba zai bar sunansu ya kawo yanzu ba.
Saboda alƙawarin Allah ne, duk wanda ya ja da ma'aiki Allah zai datse shi. To amma ku ba kwa lura, buƙatar ku ba ta biya, burin ku baya cika, kullum baƙaƙen kaya, baƙar zuciya, baƙar wahala, baƙin talauci, ciki baƙi, waje baƙi. Wannan bai ishe ku izina ba kuwa? Anya Allah ya sa mu gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Magazi, babun ghazwati Uhud. Hadisi mai lamba ta 1242, hadisu Anas radiyallahu anhu, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce ba'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama aqwaman, manzo Allah ya tura waɗansu mutane min Bani Sulaimi, ‘yan ƙabilar Banu Sulaim, ila Bani Amir, zuwa wata ƙabilar ita kuma sunansu Banu Amir, fi 70, cikin adadin mutane 70. Su ne wanda aka fi sani da ƙurra'u. Me yasa ake kiransu da suna ƙurra'u? Malamai suka ce saboda ɗayan biyu. Abu na farko, saboda zaƙaƙurancin su wajen karatun Ƙur'ani. Daga nan ne duk makarancin Ƙur'ani ake ce da shi ƙari'u, jam'insa shine ƙurra'u, daga ƙara'a ya ƙara'u ne, makaranta. Ko yanzu a cikin mu mahaddatan Qur'ani me ake ce da su? Makaranta. Wannan suna ne mai asali tun a zamanin Annabi, ana ce da su qurra'uz zuha. An gane ko? Wasu makaranta ne zakakurai masu hadda Qur'ani cikin sahabbai, sun ɗari kowa, su mutum 70. Waɗansu malaman suka ce a'a, duk musulmi a lokacin ana ce da su qurra'u, masu karatu, saboda su Larabawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su da wani littafi da suke karantawa. Shine Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika. Saboda su Larabawa ana ce da su ummiyai. Yana daga cikin ma'anar ummiya shine ba sa karatu. Inna ummatun ummiya la naktubu wala nahsubu. Haka Annabi ya ce mu al'umma ce ummiya, Larabawa ba ma karatu ba ma rubutu. Su sun fi damuwa da haddace abu aka, amma ba su damu ba da su rubuta su ajiye. An gane ko? Ba su damu ba kuma su yi takara su ajiye. A'a, su komai kawai in an haddace aka shi kenan. To shi ake kiransu da suna ummiya ko ummiyai. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan, annabiyul ummi. An gane ko? To da haka waɗannan mutane guda 70 ana kiransu da qurra'u, makaranta, li'annahum kanu akthara qira'atan min ghairihim, sun fi sauran yawan karatu da zakakuranci a wajen yin sa. To sai Annabi ya tura su mutum 70 ƴan kabilar Banu Sulaimin su tafi su kai hari ga kabilar Banu Amir. Su Banu Amir din a lokacin arna ne, kafirai ne. Falamma qadimu, yayin da su ƴan kabilar Banu Sulaimin makarantan kenan suka zo wajen ƴan kabilar Banu Amir din, qala lahum khali Anas ya ce sai kawuna ya ce da su, wanda shi kawun na Anas dan Malik shine Amir ibn Tufail, Amir ibn Tufail, an gane ko? Sai ce aktaqaddamukum, ni zan gabace ku. Shi ya ce da abokan tafiyarsa, ku jira ni a nan in kun yadda, ni in gabace ku, in riga ku in yi gaba. Fa in ammanuni, idan naje ga wayancan wanda aka turo mu yaƙa, in suka lamunce min, suka yadda ba za su taɓa ni ba, hatta uballighahum an rasulillah, su bani dama in isar musu da saƙon manzon Allah. In sun yarda da haka shikenan, ku dan jira, kar mu je mu faɗa su da yaƙi, ku ku tsaya a ƙofar gari, ni zan shiga garin, zan je in fare musu wa'azi. In dai sun yarda in musu wa'azi, to ku ku jira, ba sai kun shigo ba, ni kuma zan ci gaba da yi musu wa'azi. Wa illa, idan ba su yadda ba, kuntum minni qariban, to daman kuna kusa da ni, da kun ga sun gama da ni sai ku faɗo musu. Ku ga jarumtaka irin ta sahabbai. Kuma ku gane musulunci ba nufin sai ya kashe mutane ba, nufin sai yayi me? Ya shiryar da mutane. To amma daga cikin mutane akwai wanda shiryarsa ba za ta yi ta ruwan sanyi ba, sai jikinsa ya gaya masa. Kamar iyaye ne, idan kaga iyaye suna dukan ƴaƴa, wai morewa suke so? Me suke so? Shiryuwar ƴaƴan. Kamar hukuma ce, in dai hukuma mai adalci ce kaga ta turo sojoji, to gyara take so, ba zalunci ba.
Duk wani shugaba wanda ya san ya kamata, ba manufarsa shine ya tankwara mabiyansa ko ya zalunce su ba. In kwa kaga yayi amfani da ƙarfi, to ba yadda ya iya ne sai ya amfani da ƙarfin. Yanzu kamar yaran nan ne 'yan daba da suke falle makamai, sai a ce wai abu a rinƙa rarrashin su. Ya za a yi rarrashi yoyi da haka? Ai ba zai yiwu ba. Wasu dole sai in an rarraɗe su an kama su, to sai su tuba, to anan ne sai a yi sulhu. Amma ya za a yi mutum ya ɗauki wuƙa, kai kuma ka tafi wai kana rarrashinsa da hannu empty? Ai ba zai yiwu ba. Wani irin rarrashi ne wannan? To da haka su waɗannan sahabbai, duk da annabi ya turo su su kawo hari, amma ka'idar shine ba so ake a faɗa wa mutane da kisa ba, so ake su musulunta. Da za su musulunta da shikenan. Shine Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi da azabtar da ku inda za ku gode masa ku yi imani? Me zai yi da azabtar da ku? To amma Allah ya sani cikin bayi akwai wanda duk wa'azi ba zai gyara su ba, amma idan suka ji a jikinsu sai su natsu. To da haka shi wannan sahabi ya ce idan muka je garin, ku jira a ƙofar gari, ku banni ni in shiga. Idan sun ƙyale ni ba su taɓa ni ba, har suka saurare ni in isan musu da saƙon manzo Allah, zan isan musu. Idan kuma ba su ƙyale ni ba suka far min, to daman kuna kusa da ni, sai ku faɗo ku taimaka min. An gane ko? Fataqaddama, sai ya wuce gaban. Fa ammanuhu, da farko sai mutanen suka nuna masa ba matsala, ci gaba da wa'azinka. Ashe shigo shigo ba zurfi suka yi masa. Faqala, sai ya ce fa ammanuhu, sai suka amince masa. Falam fa bainama yuhaddithuhum anin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana fara yi musu wa'azi, yana karantar da su hadisai, annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza. An gane ko? Iz auma'u ila rajulin minhum, sai suka yi wa wani daga cikin su sigina. Ashe daman sun shirya, ka bari sai ya sakankance yana yi, kawai za mu yi maka ishara, kai kuma harbe mana shi, ko ɗauke shi da bindiga, ko sare masa kai, ko soka masa wuƙa. To shi sahabin ya sakankance ya aje makaminsa, yana ci gaba da yi musu wa'azi. Kawai su kuma sai suka yi wa wanda suka aje ɗin da shirin yayi masa ta'addanci, suka yi masa sigina, shine auma'u ila rajulin minhum, sai suka yi wani daga cikin su ishara. Shi wannan rajulin minhum shine Amir dan Tufailu. Fata anahu, nan take sai ya fidda makami ya soke shi da shi, ko wuka ko mashi. Fa anfazahu, sai ku da ya huda shi makamin, tun da ya shiga ta nan sai da ya fita ta baya. Ashe kaga kenan ba yau aka fara kashe masu wa'azi ba, tun zamanin sahabbai. Amma sai dai masu kashe masu wa'azi ba su gane ba, burin baya cika. Inda kashe mai wa'azi yana sa a daina wa'azi, da tun zamanin annaba an daina wa'azi. Annaba da yawa aka kashe, amma haka bai sa Allah ya daina turo annaba ba, kuma bai sa annaba sun ji tsoro in an turo su su ki zuwa ba, kuma bai sa sahabban su sun ja da baya ba. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbus sabirin. Kuma abin da yawancin masu kashe masu wa'azi ba sa ganewa, duk mutumin da ka kashe shi dan wa'azinsa, to kamar ka kwarawa wuta fetur ne. A lokacin wa'azin yafi me ɗagawa. Ku je ku karanta duk tarihin wani mai wa'azi da aka kashe, bayan mutuwarsa ya fi suna, bayan mutuwarsa wa'azinsa ya fi me yaɗuwa. Dan Allah ya bakanta ran wanda suka kashe shi, ya nuna musu cewa dan kun kashe mai wa'azi ba ku isa ku kashe wa'azi ba, dan kun kashe mai faɗar gaskiya, ita gaskiyar ba ku isa ku kashe ta ba. Ita gaskiyar ta Allah ce, shi yake isar da kayansa, yana yin amfani da wanda ya ga dama ne daga cikin bayansa. Kuma daman ba wani ɗan adam da zai dawwama. Ko ka kashe mai wa'azi ko kar ka kashe shi, mutum ne kamar kowa. In lokacin mutuwarsa ya zai mai zai tafi, kuma da ya tafi sai Allah ya sake tada wani, domin Allah aikinsa baya tsayawa, subhanahu wata'ala. To da dai shi wannan sahabi yana tsaka da yin wa'azi, kawai sai aka burma masa wuka ko kibiya, sai da ta huda shi ta fita ta baya. Faqala, kan ya mutu ku ji abin da ya ce, ya ce Allahu akbar, fustu wa rabbil ka'aba. Yace Allahu akbar, yayi kabbara, ya ce wallahi na samu babban rabo, na rantse da ubangijin Ka'aba. Domin duk wanda yayi irin wannan mutuwar ya samu babban rabo, kuma daman shi abin da yake nema kenan. Thumma malu ala baqiyati ashabihi, to sannan suka farwa sauran abokan nasa, faqataluhum, duka suka kashe su, duk su 70 din sai da suka kashe su, basu rabbar ko ɗaya ba. Illa rajulun a'raju, sai wani mutum ƙwaya ɗaya gurgu, Sa'idal jabala, ya rarrafa ya rarrafa ya hau dutse. Faqala Hammam, Hammam ibn al-Harith ɗaya ne daga cikin marwaita. Duk marwaitan wannan hadisin mutanen Kufa ne. To shi ma Hammam ibn al-Harith, kamar yadda Hafiz ibn Hajar ya faɗa, yana cikin mutanen Kufa. Shine zai ƙarin bayani game da wannan maganar. Yace Hammam dan Harisu ɗin nan ahadu rijalis sanadi, ɗaya ne daga cikin marwaita na wannan hadisi a cikin sanadinsa. Yace fa urahu akhara ma'ahu, ina tsammanin wannan mutumin da aka ce ya rarrafa ya hau dutse shi kadai ya tsira, ba shi kadai ba ne, ina jin da wani tare da shi. An gane ko? To bayan wannan abu ya faru, fa akhbara Jibrilu alaihi salamun nabiyya, sai mala'ika Jibril ya sauka, ya zo ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama labari annahum qad laqaw rabbahum, cewa duk waɗannan laqu rabbahum, sahabban sun gamu da Allah kiri da muzu. Kun san kamar yadda muka faɗa, hadisai sun nuna yana daga cikin bambancin mutuwar shahada da sauran mutuwa. Duk mutumin da ya mutu ko mun nagartarsa a yau a duniya, in ba mutuwar shahada yayi ba, baya samun damar ganin Allah kiri da muzu. In ka mutu, Allah yakan sa mala'iku ne su yi ta kinkiya, su yi duk abin da ya kamata game da kai, su karɓi ranka, su girmama ka, su yi komai, kuma su kai ka su ajiye ka a aljanna. Ma'ana ran naka a ajiye shi a aljanna, amma gamuwarka da Allah sai ranar lahira. To amma wanda ya mutuwar shahada, shi take yana mutuwa cikin abin da Allah yake masa na karamci, maza Allah ya ce kan jininsa ya taba ƙasa sai Allah ya masa abu guda uku. Abu na farko, ya yafe masa duka zunubansa. Abu na biyu, ya nuna masa gidansa a aljanna ya gan shi. Abu na uku kuma, Allah ya magana da shi gaba da gaba. To shi yasa duk mutumin da ya mutuwar shahada, karamcin da yake gani yana sa masa ya burin ina ma ya dawo mutu duniya ya sake mutuwa. Saboda duk wani zafi da kake ji, da duk wani raɗaɗi, da duk yadda zaka ga an yi yaga yaga da jikinsa, da ya ga Allah ya manta. Shi daɗi in yayi daɗi yana mantar da me? Duk wata wahala da ka sani, duk wata wahala da ka sani. Idan ka ji mutum yana jin zafi, to ba zafin ya fi daɗin, amma in daɗi ya fi zafi ba a jin zafin. To shi ko ɗan aljanna ko ɗan adam ba wani daɗi da ya kai masa ganin Allah. Duk abin da ka ji an faɗa na aljanna, akwai kaza akwai kaza, ganin Allah ya fita daɗi. Shine Allah bayan ya faɗi aljanna a suratul Tauba, a ƙarshe sai ce wa ridwanun minallahi akbaru. Allah ya yadda da kai, wanda shine ya baka damar ka gan shi, yafi aljannar daɗi. To da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama, malaika Jibril ya zo ya gaya masa, ya ce wannan almajiran naka, sahabban naka mutum 70 da kafirai suka kashe, to dukkaninsu sun gamu da Allah, Allah ya gansu gaba da gaba, yayi magana da su gaba da gaba, faradiya anhum wa ardahum. Allah ya yadda da su kuma ya yadda da su a wajen bayinsa na gari. Shi yasa duk wani muminin ƙwarai yana son su kuma yana yadda da su. To a nan zaka fitar da ƙungiyoyin bata. Kaga ƴan ƙalaƙato da ba su yadda da labarin ma baban da su. Kaga ƴan Shi'a masu zagin sahabbai, ban da su. Domin su a wajen su sahabbai guda biyar ne kawai suka rage bayan da Annabi ya bar duniya. To nan ku a hadisi nawa aka ce? 70. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki ya gaya masa ta hanyar mala'ika Jibrilu, waɗannan sahabban naka mutum 70 da aka kashe, Allah ya gansu gaba da gaba, sun gamu da shi bayan sun yi shahada. Allah ya yadda da su kuma ya sa yaddar su a zuciyar dukkan wani bawa na gari. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin abin da ake gane mutanen ƙwarai a ƙarshen zamani shine yaddar su da sahabbai, kuma yana daga cikin abin da ake gane mutanen banza a ƙarshen zamani rashin yaddar su da me? Sahabbai. Qur'ani ya tabbatar da wannan, hadisai sun tabbatar da wannan. Aya cikin suratul Hashr: wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Duk mutanen ƙwaran da su ba sahabbai muhajiruna ba, ba ansaru ba, to yadda ake gane su, kaga suna shiwa muhajiruna da ansaru albarka, suna roƙa musu gafara. To amma kai ba muhajiri ba, kai ba ansaru ba, kuma kana zagin su, to kai ba na ƙwarai ba ne. Domin a musulunci aji uku ne: ko ka zamo muhajiri, ko ka zamo ansar, ko ka zamo allazina taba'uhum bi ihsan. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsan.
Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu. Ƙarshe sai ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu, kaga su ne alladhina tabauhum bi ihsan. To haka nan a suratul hashr, lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, ansar kenan, yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim. To allazina tabauhum bi ihsan kuma wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Anas ya ce kunna naqra'u, mun kasance muna karantawa a Qur'ani cikin ayoyin da aka shafe lafazinsu amma ma'anarsu tana nan. An balligu qaumana, wai su wa'ancan sahabbai Allah ya isarwa da annabi ta hanyar mala'ika Jibril saƙonsu. Me saƙon ya ƙunsa shine suna cewa an balligu qaumana, ku isarwa da mutanenmu labari, an qad laqina rabbana, mun gamu da Ubangijinmu mu kan bayan mun yi shahada. Faradiya anna, ya yaddar da mu, wa ardana, ya yaddar da mu. Mana shi ya yadda da mu kuma ya sa duk bayinsa sun yadda da mu, mala'iku da sauran bayin na ƙwarai. To ana zai ce mun kasance da a cikin Qur'ani muna karanta wannan aya, daga baya aka shafe ta, thumma nusikha ba'du, daga baya aka shafe ta, tana cikin ayoyin da aka shafe. Daman Qur'ani ya tabbatar da cewa akwai ayoyin da aka shafe. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. An gane ko? Wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzil. Fada'a alaihim, to su kafiran da suka kashe su din yan Banu Amir din, an gane ko? Sai annabi ya rinka musu mummunan addu'a cikin alqunutu 40 sabahan, sai da annabi ya kwana 40 yana tsine musu. Wannan kunutun shi ake kira da qunutun nawazil. Akwai qunutul subuhi, a qunutul witri, qunutul witri, qunutun da ake yi a sallar witri. Shi wannan ana yin sa ne idan an yi ruku'u an dago. Mu kula da kyau, irin wacce za mu ga limamai su ne mana a sallar wuturi a sallolin dare na watan azumi. Za ku ga sai an gama karatu an yi ruku'u an dago sannan ake farawa. Sannan ita wannan qunutun annabi ya faɗi iya abin da za a faɗa a cikinta. Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita. Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, kamar yadda ashabu sunan suka rawaito, ya ce manzon Allah kakana ya koyar da ni addu'ar da zan rinka yi a qunutun wutiri, ita ce Allahumma hadini fi man hadaita wa afini fi man afaita wa tawallani fi man tawallaita wa barik li fi ma ataita, har ƙarshe. Ba ta ɗaukan lokaci. To amma limaman mu a yanzu sai suka birkita abin, sai suka ɗauko qunutun nawazil sai suka maido da shi qunutun wutiri. Wani zaka ga har sai ya buɗe takarda katotan shafi tai tai mutane har sai sun gaji. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Sannan ita qunutun witri ba kullun ake ba, ba sharadi ba ne. Duk lokacin da kai mutane sallar asham kai musu shafa'i da wutri sai kayi ta, ba kullun ake yi ba. Mu kula da kyau. Sannan da yawan mutane sai su daina bin sallah sai an zo qunutun, an zo addu'a sai su shigo. Kayi asara, kayi asara. Malamai sukan ce yana daga cikin alamun raunin imani mutum a gama karatun Qur'ani a sallah bai kuka ba, sai an zo wannan kunutun ya fashe da kuka. A wannan alama ce ta raunin imani. Annabawa a karatun Qur'ani suke kuka. Tun daga wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, har wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyan, sai ce ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati adama wa mimman hamalna ma'a nuhin wa min zurriyyati Ibrahima wa isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan. Haka Qur'ani ake wa kuka. Walid'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. A can baya qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adhqani.
Sujjadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Da haka raunin imani ne a gama karatun Qur'ani ba kai kuka ba, sai an zo addu'a kai kuka. Amma cikar imani ne kai kuka a Qur'ani, kai kuka a kunutu. Wannan cikar imani ce. Amma mutane ku gane duk irin waɗannan abubuwan a hankali fa bid'a da haka ta shiga mutane. Dole ne sai ana maida abubuwa yadda suke. To wannan shi ake kira qunutun witri. To shi kuma wannan qunutun, qunutun nawazili ake ce masa. Shi a duk salloli ake yi, ayi asuba, ayi azhar, ayi la'asar, ayi magriba, ayi isha. Shi wancan a iya wuturi ake, sallar nafila kadai. Su kuma wannan a sallolin farillai duka ake yi. An gane ko? Shi wancan babu wani dalili da yake sa a yi shi. Amma shi wannan akwai dalilin da yake sa a yi shi. Dalili shine ko kyakkyawa ko mara kyau. Ko da wani alkhairi ne mutane suka samu, suna da damar su yi irin wannan kunutun. Ana ce da shi kunutun nawazili. Ka gode wa Allah. To sannan shi wannan kunutun ba a faɗi abin da za a faɗa ba, an bar liman ya shirya larabcin kansa. In tsinuwa ce ya tsine, in albarka ce ya sa albarka. To sannan shi wannan kunutun nawazili ana yin sa ne kafin a yi ruku'u in an gama karatu. Shi kwa na wuturi sai an yi ruku'u an ɗago ake yin sa, da an gama sai dai a tafi mai sujjada. To da haka shi wannan kunutun shi ake kira da kunutun nawazili. In wata musiba ta faru ko wani abu ya addabi mutane, to sai limamai su fara yi. Sannan shi wannan kunutun ba a wuce kwana 40 ana yin sa. Duk wutar bala'i da za a shiga, kar ku wuce kwana 40 kuna yin sa. Iya gejin sa kenan. Manzo Allah iya kwana 40 yayi. An kashe masa mutane mafi tsadar da yake ji da su, makarantan Qur'ani mutum 70, amma kunutun iya na wata guda yayi ko kwana 40. Shi yasa malamai suka ce ba a wuce haka. Da ana wuce haka annabi zai wuce, tunda bai wuce ba a tsaya a haka. Sawa'an bandit ne suka dame ku za ku yi kunutu, kar ku wuce kwana 40. Boko Haram ne suka dame ku za ku yi kunutu, kar ku wuce kwana 40. A'a, wani abu ne na alkhairi ya samu al'umma ake so a gode wa Allah, kar a wuce kwana 40. Sannan liman zai ci gaba da yi, ko sallar da ake ɓoye karatu ce, in liman zai yi kawai zai ɗaga hannu ne ya fara yi, kuma mamu suna amin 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 amin. An gane ko? Wannan shine kunutun nawazili. Kunutu na ƙarshe wanda za ku ga ana yi bai inganta ba, wanda za ku ga malaman mazhaban malikiya sukan yi a sallar asuba kaɗai, kuma shi ba ka jin me ake faɗa, ya dai ka rinka jin shakuwar liman kut kut. Allahumma inna nasta'inuka ko wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu narju rahmataka wa inna azaba rabbika lilkafirina mulhiq. Za ku ga a masallatan da ba a karantar da sunna, gargajiya gargajiya ake addini, suna yin irin wannan alkunutun, amma babu shi, bai tabbata ba a sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'ancan kunutun guda biyu da na gaya mana su ne tabbatattu, dukkaninsu a fili ake yi, dukkaninsu liman ne kaɗai yake, mamu sai dai su rinka amin amin amin. Ko wancan na wutirin Allahumma hadina fi man hadait amin, wa tawallana fi man tawallait amin, haka za a yi ta yi. An gane ko? Malamai suna da saɓani akan a rera kamar yadda ake rera Qur'ani ko ba za a rera ba. Wasu na ganin rerawa, hatta addu'o'in da suka tabbata a sunna ana rera su yadda ake rera Qur'ani. Warattilil Qur'ana tartila bai takaitu iya kadai da lafazin Qur'ani ba, har lafazin adiyatul ma'thura ana rera shi. Shi yasa in kuka karanta littattafan tajwidi, idan aka zo mawdu'uhu za ku ji sun ce ayatul Qur'ani wal hadisu kadhalika. A ina ake amfani da ka'idojin tajwidi? Sai su ce ayoyin alqur'ani da ma hadisai ana iya amfani da tajwidi a su. To da haka waɗansu malamai suna ganin yadda ake rera karatun Qur'ani, su ma wannan addu'o'i na alqunutu za a iya rera su. Waɗansu malamai suna ganin ba sai an rera su ba, Qur'ani ne kadai za a rera. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Da haka manzon Allah fada'a alaihim, ya yi musu mummunan addu'a. A lugar larabci in aka ce da'a alaihi ana nufin yayi masa mummunan addu'a. To in kuma za a ce masa kyakkyawa fa, da'a lahu, yawa lahu kyakkyawa, alaihi mummuna. Da aka fada'a alaihim, annabi ya ce musu mummunan addu'a 40 sabahan, kwana 40. Kalmar sabahan ana nufin kwana, domin duk kowane kwana akwai asuba ɗaya. Don an ce asuba 40 ana nufin kwana 40. Kamar a ce damuna 40, me ake nufi? Shekara 40, saboda duk shekara a normal yanayi na sauran wajaje mafi yawa a duniya sau ɗaya ake damuna a shekara.
Amma akwai wajen da zaka samu damunar su sau uku ma su ake musu a shekara, wasu ma kullum a cikin damuna ake. To banda irin waɗannan, mafi yawan sassan duniya shekara sau ɗaya ake damuna. To Larabawa wani lokaci a madadin su ce shekara 40 sai su ce saba'ina kharifan, damuna 40 daidai yake da shekara 40. To haka nan an ce saba'ina sabahan, 40 sabahan, ana nufin kwana 40, saboda kowane kwana asuba ɗaya ce a ciki. To kuma wannan ya nuna mana ashe akwai addu'ar alatsi ne ana yi, ba laifi ba ne. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi yakan yi mummunan addu'a, ko shakka babu. Amma ka lura da kyau zaka ga wanda annabi yake mummunan addu'a kafirai ne. Domin waɗannan wanda annabi ya musu mummunan addu'a su waye? Kafirai ne. Idan mutum musulmi ne ba a yi masa mummunan addu'a. Ko kai masa ko kakkai masa, in ya zalunce ka in baka yafe ba Allah zai iya biyan ka. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya zai wa waɗansu munanan addu'o'i wanda Allah ya kaddara za su musulunta, Allah ya hana shi. An gane ko? Da haka mummunan addu'a in an zalunce ka ba laifi ba ne, in ba a zalunce ka ba laifi ce. In ga kafirai ce ba tare da ayyanawa ba, ba laifi ba ne. An gane ko? In kuma ga kafirai ne wanda suka zalunce ka hatta ta hanyar ayyanawar, wannan ba laifi ba ne ba. Ma'ana ka kama sunan kafiri wani da ya zalunce ka ka tsine masa, wannan ba laifi ba ne. Amma in ba haka ba to ko kafiri ne ba yadda ka kama sunansa ka tsine masa ba, amma ka iya tsine wa kafirai a dunkule. To a cikin su in akwai wanda zai musulunta sai Allah ya tsatsame, wanda ba za su musulunta ba sai ya ba su a ciki. To da haka dai manzo Allah yayi ta mummunan addu'a ala ra'alin ri'lin wa zakwana, da kabilu guda biyu, kabilar ri'ilu da kabilar Zakwan, sunan kabilu ne na Larabawa. Wa Bani Lihyan, da Bani Lihyan suna kabilu ne na Larabawa, duk su ne waɗannan wanda suka kashe waɗancan sahabbai. In an dunkule su ne gaba ɗaya sai a ce Banu Amir, amma a cikin su akwai kashe-kashe, akwai suwana suwana suwane. Kamar yanzu ne a ce Hausawa, kaga akwai na Sokoto, akwai na Kano, akwai na Zamfara, akwai na Katsina da sauransu, amma duk sunan Hausawa yayi me? Ya dunkule su. Kamar a ce Fulani, su ma akwai kashe-kashen su, akwai na kaza, akwai na kaza, akwai na kaza. To da haka in an ce Banu Amir ana nufin dukkanin su, amma a cikin su akwai Ri'ilu, akwai Zakwan, akwai Banu Lihyan. Wa Bani Usayya, da Bani Usayya, allazina asaw Allah wa rasulahu, wanda suka taru baki ɗaya suka saba wa Allah, suka saba wa manzon Allah ta hanyar zubar da jinin muminai ba tare da sun ji sun gani ba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad wa Siyar, babun man yankabbu fi sabilillah ko man yunkabu fi sabilillah. To wannan shine ƙarshen wannan babi na thubutul janna lishahidi. Mahalli shahi cikin wannan dogon hadisin shine an ballighu qaumana an qad laqina rabbana faradiya anna wa ardana. Domin in an ce Allah ya yarda da wani, ana nufin ya bashi me? Aljanna, har ya masa ƙari, shine radiyallahu din. Da haka sahabbai da ake cewa radiyallahu anhum, wanda Qur'ani ya tabbatar, ma'ana Allah ya ba su aljanna har ma da ƙari. Ƙarin shine ba su damar su gan shi. Wannan zai faru a ranar tashin alkiyama insha Allah. Mu ma Allah ya sa mu da rahamarsa. Za mu tsaya nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ba da lada.